Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 25. A can wajen ɗaurin aure kuwa, Abdallah na cikin tsakiyar mutane ana ta bashi hannu tare da mai fatan alkhairi. Su malam kuma na cikin masallaci ba su riga sun fito ba. Kawai sai Abdallah ya ji wani abu ya shige shi lokaci ɗaya kamar an sakar mai guduma a tsakar kanshi. Cikin fita hayyaci ya dafe kanshi yana layi. Idanuwansa sun yi jajir. Yusuf da ke gefe ne an kare da halin da Abdallah ke ciki. Amma ko kafin ya yunkuro zuwa gare shi ya sulale ya zube a wajen. Yana wata fusga, yana bankare bankare. Kirjinsa na sama da ƙasa, ƙafafuwansa na shura kamar wani wanda ake zariran shi. Da gudu Yusuf da sauran mutanen da ke kusa suka nufe shi cikin tashin hankali. Yusuf da Kamal ne a tsawon gaba wajen isa kusa da inda Abdallah ke kwance yana shure-shure. Yusuf ne ya tallafo shi cikin wani tashin hankali wanda ya bayyana daga fuskar shi zuwa cikin jikinsa. Cikin murya fita hayyaci yake kiran sunan shi yana, "Abdallah, ka tashi, me ya same ka?" Amma ina, Abdallah sai wata ƙara yake yi, shure-shure yake, idanuwansa suna kullata mau. Hular kanshi ya cire mai, Kamar kuma ya cire mai babbar rigar, yana mishi fifita. Nan nan mutanen da ke wajen hankalin su ya fara zuwa wajen abin da ke faruwa. Kafin ka ce kobo an zagaye su ana kallon ikon Allah. Ciki har da faru wanda hankalinsa ke matuƙar tashe. Mike waye yana ciro wayarsa daga aljihunsa, da hanzari ya kira malam a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali wanda muryarsa ta canja, ƙwalla sun taru a idanuwan shi. Malam da suke tare da Sabba a cikin masallacin suna gaisa da jama'a. Ya sami kiran Yusuf cike da tashin hankali malam ke salati. Yana sauke wayar ya sanar da su abin da Yusuf ya gaya mai. Da tashin hankali Sabba da baban Aisha da malam Dabarani suka fito daga cikin masallacin. Da ƙyar suka kutsa cikin jama'a zuwa wajen da Abdallah ke kwance. Lokacin da malam ya tozali da Abdallah sai da jikin shi ya kama rawa. Durkusawa ya gaban shi yana girgiza shi, lokaci ɗaya yana kiran sunan shi. Haka masu Abba suna tsaye suna salati. Malam Dabarani ne ya duko yana kallon Abdallah kafin ya sunkuya ya tofa mai addu'a. Sai ya yi kamar ya bar zabure-zaburen, sai kuma ya ci gaba da yi. Yusuf ne yana shara hawa ya ce, "Malam, mu kai shi asibiti, kalli abin da Abdallah yake yi." Ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago shi. Malam Dabarani ne ya dakatar da shi da ni yana faɗin, "Lalurar shi ba ta asibiti ba ce. Shawara ɗaya ce, ku sanya shi a mota mu koma gida sai mu san abin yi." Ya faɗa yana ƙara kallon Abdallah. Yusuf ya yi magana, malam ya ce, "Ku ɗauke shi ku sa shi a mota," ya faɗa cike da dattako da kuma ƙoƙarin ɓoye tashin hankalin. Ba musu Yusuf da Kamal da wasu yan uwa suka taimaka aka sa Abdallah a mota. Shi kuma malam ya ga Abba gefe da shi da baban Aisha ya magana da su na tsawon minti 10 kafin su gaisa. Abin mamaki babu wanda ya bi ta kan Asma'u amarya da aka tsara cewa bayan ɗaurin aure za a wuce da ita. Amma saboda abin da ya faru cikin tashin hankali motocin Bauchi da tawagar ango suka bar ƙofar gidan sa Asma'u. Kafin ka ce kwabo magana ta fara yaɗa gari da dangi, domin da yan ɗaurin aure da wanda ya ji labarin duk inda suka zauna sai sun ba da labari. Labarin ya isa cikin gidan Abba inda mijin Anti Rukayya ya fara kiranta yana tsegunta mata. Wai ana ɗaura aure Abdallah ya yanke jiki ya faɗi. Har da ƙari jini ta hanci da baki yana ta zabure-zabure kamar mai kamun hauka. Har da ce mata dama ya san cewa aljanin da ya aura Asma'u zai taɓa barin shi ya aure ta ne? Umma da ta ji labarin ita da ‘ya'yanta yayin da kuka san su zuba ruwa a ƙasar sha saboda murna. Umma faɗi take dama za a rina. Na baya ya yi nasara ne yanzu ma ai ba zai kai labari ba. Duk da ya juya a kwanjinsa har ya kafa tarihin ɗaura mata igiya ukun da na baya suka kasa. Hajiya iya kuwa tana ji ta fara faɗan wai dama ta faɗa Asma'u ba ta da lafiya. Gashi nan za ta kashe ɗan mutane. Sa'an ma amarya ne da wasu dangin Abba suka shiga damuwa. Mama na ɗaki ta da yayanta suna ta mai da zancen yadda mazajensu suka karanta musu. A can gidan Ammi kuwa lokacin da labarin ya zuwa bakin kawo, Asma'u na uwar ɗakin Ammi ne, amma sai ga ta bayyana a tsakar gida inda kowa ke tsaye turko-turko ana salallami. Hannun ta ɗora a ka, idanuwanta na zubar da kwalla da gudu ƙafafuwanta suka daina ɗaukan.
Ɗaukan ta ba ta da wani zaɓi illa zubewa a ƙasa a suma kamar matacciya. Aisha da ke gefe ita ma tana kuka ta kanta ita da sauran ƙawayensu. Ami da su Gogo Jummai sai share hawaye suke suna tsananin tausayawa Asma'u, domin hakika ta ga jarabawar rayuwa. Nan da nan taron biki ya tsaya cak a duka gidajen. Ya tashi daga gidan biki ya koma gidan koke-koke. Musamman ma gidan Ami. Asma'u ko su Aisha suka shafa mata ruwa ta farfado tana kuka, kuka mai taɓa zuciya. Kila ita kaddarar ta kenan, yau gashi an ɗaura mata aure, amma kuma ga dukkan alamu kila da shi kaɗai za ta tsira. Ba wanda yake ta yi haƙuri ta bar kukan da take yi, domin an mata abun kukan ne, gwara ta kuka ko ta samu sauƙin abin da ke damunta a cikin zuciyarta. Kowa ka gani ya yi tagumi, abu ma falon shi ya koma shi da baban Aisha. Suna jajanta lamarin wanda kowa ya kasa ɗora komai akan faruwar lamarin. Tunda an gode lafiya lau ya zo, kuma kowa ya gan shi lafiyar shi kalau, abin da zai ɗaure mutane kai ana gama ɗaurin aure yanke jiki ya faɗi. Shin wannan wani irin murɗaɗɗen yanayi ne? Ƙarfe 3 da wani abin na rana su malam suka shigo Bauchi, kuma tun daga Dutse ya zuwa Bauchin Abdallah na cikin wannan halin. Ko da motocin suka shigo harabar gidan, gidan ya kasance da hayaniyar 'yan biki da kuma tashin waƙa. Ashe sa'an ci Safina ne suka kunna home theater suka kai falon malam, suna raka cewa da waƙa da kai musu. Saboda kauce ma idon jama'a sai malam ya ce su Yusuf su shiga da Abdallah sashen shi ta ƙofar waje. Shi kuma ya tsaya suna magana da Malam Dabarani, inda yake sanar da shi akwai sihiri a jikin Abdallah, bayan kuma bakin aljanin da ke tare da shi wanda shi ne silar faruwa abin da ya faru a dutsen. Malam ya shiga tashin hankali kamar ya kuka. Malam Dabarani ya ce kada ya dami, yanzu ya koma gida ya haɗo magunguna ya zo da kuma wasu daga cikin ɗalibansa, dan da buƙatar sai an yi ma Abdallah ruƙiya. Da haka suka rabu zukatansu babu daɗi. Su ka Anti Safina su mun tsaye suka yi ganin an shigo da babba kamar baya numfashi kan doguwar kujerar falo suka shimfiɗar da shi. Yusuf ne ya kashe kiɗan da ke tashi yana kallon Anti Nafisa. Ya ce ba kiɗa ba ne a gaban ku yanzu. Miƙewa tsaye zami da addu'a, wallahi shegiyar matar baku ba za ta taɓa barin shi ya huta ba. Yanzu a wajen ɗaurin aure ya yanke jiki ya faɗi yana zabure-zabure. Ya faɗa yana kallon Abdullah wanda ke wani taso da ƙirji kamar mai ciwon farfaɗiya. Hannu da ƙirji ga baki ɗaya sa Anti Nafisa suka saka kafin su fashe da kuka a tare. Durƙushewa suka gaban Baffa sai ga Hajiya ta shigo ita da maman Fati. Ana da girgen shigowa hankalinsu tashe, domin cikin jama'ar da ke falon aka samu wanda ya kai masa Hajiya labarin an dawo da Faffa kamar gawa. Hajiya da ta tsorata da ganin Baffa ta ɗaga hannu ta ɗora a kafin ta ce na shiga uku ne Hajara. Yusuf ne ya faru da Baffa ko hatsari kai? Ta faɗa cike da firgici. Yusuf ne sauke ajiyar zuciya kafin ya fara ba su labarin abin da ya faru. Bai gama ƙarasa ba Hajiya ce ƙasa za ta faɗi, malamin da shigowar shi kenan. Ya saurin tallafo ta cike da tashin hankali. Ya ce Habiba riƙe ta muje ciki. Kai Yusuf ka rufe ƙofar falon nan ta cikin gida ka zauna da Abdullah, bari na kira da Nura ya zo ya duba ta. Ya faɗa yana so ya nuna jarumtarsa. Da hanzari maman Fati ta kama Hajiya tana sharar kwalla suka kai ta ɗakin malam. Shi kuma Yusuf ya kori mutane 'yan bani na iya ya garkame ƙofar falon. Yayin da gefe ɗaya sa Anti Nafisa ke ta kuka. Kamar abokin su Yusuf kuma ya wuce gida da niyyar anjima zai dawo. Minti 30 kafin da ta Nura ya shigo falon shi ma ya shiga tashin hankali ganin Baffa cikin wannan halin. Ya so ya tafi da shi asibiti amma malam ya hana, ganin larurar ba ta asibiti ba ce. Hajiya kaɗai ya duba ya mata allurar bacci, jininta ne ya bala'in hawa. Allah ya taƙaita abin sanda za ta faɗa har riƙe ta. Da yanzu ta faɗi shi kenan sai na kasa kuma. Maman Fati ke gefenta yanzu tana sharar kwalla ɓoye. Tun tana ɓoyewa kukan da take ɓoya fito sarari, duk kawaicinta game da Asma'u ya kasa ɓoyuwa. Kuka take tana yi tana shara hawaye. Malam ne da ke tsaye kalle ta yana faɗin waya biyu ba za ki bar kukan nan haka ba. Kuka ba shi da wani amfani sai cushe zuciya da ƙara shiga kunci. Na abin da ke ga faru rubutacce ne daga Allah. Kuma an samu nasara tunda a yanzu suna matsayin mata da miji. Da izinin Allah ba za su yi nasara a kanmu ba. Za mu gaya wa Allah, shi zai mana maganin komai.
Maman Fati na share ƙwalla ta ce, "Malam, wani hali Ma'u take ciki? Na san cewa ba kowa bane zai fuskanci abin da ya faru. Ma'u tana cikin matsala, ni na sani tun lokacin ma ba an ce ita ke korar samarinta da kanta ba. To ina ga sun ga abin ya faru yau, ina ga sun ga abin ya faru yau. Gari zai ɗauka ne, dalilin Asma'u ne komai ya faru. Malam, ina tausayin yarinya nan, tun tasowar ta bata san daɗin rayuwa ba, sai wahala." Malam ne ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ba abin da zai faru kamar yadda kike tsammani. Hakika musulmi dama shi ake jarabta ko don gwada imaninsa. Mu ci gaba da gaya ma Allah, insha Allah Asma'u da Baffa za su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya. Wata rana su zama ababen alfaharinmu da su da mu da su da 'ya'yansu." Maman Fati ta ce, "Allah ya sa." Jikinta a sanyaye kafin ta ce, "To shi baffan malam haka za a bar shi, ba za a kai shi asibiti ba?" Malam ne ya ce, "Mun yi magana da malam, ya ce larurar baffa ba ta asibiti ba ce, yanzu haka ya koma gida ya haɗo wasu magunguna, kuma zai zo da ɗalibansa guda biyu, don ya ce akwai baƙin aljani a jikin baffa, so sai an yi mai rukiya." Maman Fati ce ta dace ƙirji tana salallami, cikin kuka take faɗin, "O Allah, wannan bawa naka yana ganin jarabawa, Allah ka bashi ikon cinyewa." Take faɗa tana share ƙwalla. Malam na gefe kan shi a ƙasa, babbar rigar da ke jikinsa tana saɓulewa ita kaɗai saboda tashin hankalin da yake ciki. Hajiya kuwa na kwance tana bacci, amma da ganin yadda take fitar da numfashi a wahala ne kuma cikin alamun ciwo. Har wajen magariba shiru Malam Dabarani ya je kira malam a waya yana sanar da shi. Sauran magungunan ne bai samu ba sai yanzu, amma gashi nan zuwa. Bayan sallar magariba, Yusuf da ke falo tare da Baffa, malam ya umarta da ya tashi su fita masallaci. Sa'an ta Safina su zauna da shi kafin su dawo. Yan biki kuwa tuni kowa ya watse, sai na biki kaɗai suka rage. Kowa ka gani ya yi takumi, babu fara'a, daga masu salallami sai masu sharar ƙwalla. Anti Zainab ce ta fara tashi ta je ta ɗoro alwala a ɗaki inda Hajiya ke kwance. Maman Fati ta fita zuwa ɓangarenta domin yin sallah. Ganin da Anti Safina ta yi kamar yaya Baffa ya daina shure-shuren da yake. Alamun ya samu bacci ne yasa ta ce Nafisa ta tashi su je su yi sallah kafin su Yusuf su dawo. Suna tashi su yi ga ɗakin da Hajiya take kamar almara, sai ga Abdullah ya miƙe kamar ba shi ba, kansa ya dace yana wani numfarfashi. Waro ido ya dinga yi kamar wanda yake neman wani abun. Zabura ya miƙe yana faɗin, "Wasila." Cikin fita ya ci aljihun wandon sai laluba ya ji walar ɗin shi na jikinsa, bai tsaya wani abu ya fice da sauri kamar wanda zai tashi sama. Har ya zo ya wuce ya fita da gate ɗin, ba wanda ya gan shi sakamakon duka suna masallaci. Har da ko baba mai gadi. Sauri sauri Abdullahi ya dinga yi har ya yi ma gidansu nisa kafin ya samu mai a daidaita ya ce ya kai shi tasha. Idan ka ga Abdullah a lokacin za ka yi tunanin taɓin hankali ya same shi, domin kanshi babu hula, ƙafarsa ba takalmi, wayarsa ma a gida ya barta, daga shi sai kayan jikinsa sai agogon da ke ɗaure a hannun shi. Yana zuwa ta shayi sa'a irin doguwar motar nan za ta tashi, da hanzari ya shiga yana sauƙi ajiyar zuciya kamar wanda ya gudun tsere. Duk wanda ya kalle saboda zatinsa ba wanda ke tunanin bin halin da yake ciki da kallo, domin fuskarsa tana cike da kamala ne, sai dai fuskar ta nuna baya cikin nutsuwarsa. Lokacin da mota ta taya da sauƙi ajiyar zuciya kamar yaron da ya daɗe yana neman nono uwarsa bai samu ba sai yanzu. Gabaki ɗaya duniyar ba ta mai daɗi, babban burin shi isa gaban Wasila ya faɗi ya roƙe ta gafara. In ba haka ba ji yake kamar zai mutu. Su malam suna fitowa daga masallaci, motar Malam Dabarani na kawowa shi da wasu ɗalibansa guda biyu ɗauke da Ƙur'ani da kuma wani abu mai kama da rediyo. Basu wani tsaya gaisa ba suka ranka suka shiga cikin gidan, sai dai ne suna zuwa falon suka ga wayan babu Abdallah inda yake kwancan. Cike da mamaki malam ya ce, "Ikon Allah, ko abin ya sake shi ne?" Ya faɗa yana kallon Yusuf wanda gaban shi ke faɗuwa. Bai samu damar magana ba sa Anti Safina suka fito. Ganin su tsaye tsaye sa Anti na ta ce, "Lafiya malam?" Cikin fita hayyaci sai ya ce, "Ina Abdullah da muka bar ku da shi?" Cike da mamaki ta zaro ido tana faɗin, "Nan muka bar shi." Anti Safina ce ta ce, "Mun shiga uku. Mun shiga uku. Sallah muka shiga yi tunda mun ga ya samu bacci ko anti?" Ta faɗa tana kallon Anti Safina da ke raba ido.
Malam da zuciyar ta tsinke lokaci da ya ce, "Yusuf, duba ɗakin can, kila yana ciki." Ya faɗa cikin tsoron abin da zuciyarsa ke tunani. Da sauri Yusuf ya nufi ɗakin, amma sama da ƙasa babu Abdallah, kuma ga kayan sa da wayarsa nan bai ɗauka ba. Wasa wasa dai an nema Abdallah sama ko ƙasa an rasa. Malam na tsaye sai da ya zauna yana faɗi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa cikin wata murya. Yusuf ko tsawa da masifa shiga yi wa sa Anti Nafisa yana faɗin, "Me yasa suka bar shi kaɗai?" Malam Dabarani ne ya dafa kafaɗar malam yana faɗin, "Tabbas hasashe na ya tabbata. Aljanin da aka turo ma Abdallah tafiyayye ne. An turo shi ne da niyyar dama ya rabo sa da garin nan zuwa inda tasirin sihirin jikinsa yake. Amma duk da haka ba za mu yi ƙasa gwiwa ba. Za mu ci gaba da gaya wa Allah, kuma ku yi haƙuri, kar ku tashi hankalinku. Da izinin Allah da kuma ƙarfin ayar Allah, Abdallah zai da gidan nan da kafar shi. Kar ku damu." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.